Dariya ba so ba ina yi muku ɗan tuni, masaukin ɗan lokaci ake kira da sansani. Shi ko kurma ko ina bayi gane gunaguni, makahon da ya rasa duk ido baiwa ne. Allah shi ne wanda ya yi hakan mun gane. Wasu a zuci suna takin ka, fuska suna dariya, sai dai Allah in ya so ka ba mai maka turiya. Wani wurin ko kai da kyau ba su yi maka godiya. Babu mai saka maka sai Allah ne, a wurin shi ka tuba kan kure daidai ne. Ka ji gwanin da ke saukar mana da ruwa, ko ta ina muna da shi ba mu da damuwa. Kai ma kai riko da shi za ka yi kafuwa. Ɗan adam halin na iya canzawa, a tsaye da su ga alfijir ya yi fitowa. Wasu in sun ganni sai su ce ba ni da damuwa, ni kuma na san abin da ke rai burin uwa. Zai matuƙar wuya a canzo hanyar ruwa. Ɗabi'ar kasuwa ta kumshi riba da faɗuwa. Gidan duniya akwai samu da rasawa. Kai yi aiki tukuru domin kore damuwa. Addu'a ka riƙe gare ka zai zamto garkuwa. Kar ka saurare su in sun tsaya don shan ruwa. Akwai bambancin yar duma da kabewa. Allah kai mu banzara mu je mu girbin dawa. Can na hango wasu na ta cin naman kaguwa. Kalmomi na yabo a Hausa wasu na sa kainuwa. In ana da rakowa ciki buri na uwa. Babu zancen taro idan akwai yunwa. Na ga wasu suna dashe da kiwon kyanwa. Ran kiyama za su tashi ba karkarwa. Idan har sun tsarkake zuciyarsu a duniya. Yanzu komai ya taɓarɓare nan Najeriya. Babu komai asilar hakan sai son zuciya. Rabbi Allah mun tuba ka gyara mu. Babu da wayo ko dabara mu. Kamil M Nas na yau waƙar yan uwa. Na yi biɗar na shuka kairi don mutuwa. In dai wata rana za ku rinka tunani.